بسم الله الرحمن الرحيم. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. الحمد لله. ‘Yan uwa masu albarka, a wannan lokaci, wannan wata mai albarka, mafificin watanni gabaki ɗaya, a wannan farfajiya mai albarka, ƙarƙashin jagora mai albarka, ina ƙara yi mana sallama ta addinin Musulunci, gaisuwa ta ɗariƙar Tijjaniya, gaisuwa ta faidar Ibrahimiyya. Ina mai cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. هنيئا لإبراهيم لها هلاله، هلال بدا للناظرين جماله، هلال ربيع فيه جاء محمد فتم لنا البشرى وعم نواله، لأفضل عرض هل أفضل مرسل بأفضل يوم فاستبان كماله، قد اختير من كل العوالم أصله كما اختير واتيرت ذاك فعاله. الحمد لله. Kamar da kullum ya sani, wannan taro na wannan maulidi na wannan hadara mai albarka, maulidi ne na Maulanmu Shehu Abdulwahid Muhammad Nazifi Alkarmawi. Ko da ni ban samu halarta ba tare da 'yan uwa, to a duk inda shi Malam Muhtari Alhafiz yake, to shi cikakken wakilin shehi ne alal itlaqi. Da haka ko da ba mu zo ba, shehi ya zo. To ballantana kuma uzuri ya sa shehi ya tashi mu mu zo direct saboda ƙara jaddada wannan ma'iyya ɗin, ba don wato ainihin rashin ba wakilci a wajen ba. Da haka muna masu ƙara yanka hanzari a wajen 'yan uwa mahalarta, ba a wajen Malam Mutari ba, na rashin ganin shehi. Abu na biyu kuma shine duk wani saƙo da ya kamata a isar a wannan waje mai albarka, shi Malam Mutari ya isar kuma zai ci gaba da isarwa. Sannan kuma ga baƙi nan da suka zo daga nesa, wasu suna kusa, kowa akwai abubuwa a ƙirjinsa da yake ɗauke da su na halara da yake so ya yi sharing da zuwa ga sauran uwa saboda su samu ƙaruwar sairi da madadi. Don haka kawai ni dai ina ƙara taya junan mu murna da zagayowa wannan lokaci mai albarka, da ranmu da lafiyanmu da ƙaruwar imani da ƙaruwar soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallama, har Allah ya ba mu dama muke ƙara tashi cikin hidima. Wannan falala ta isa. Da haka ne muna ƙara jaddada godiya mu ga Allah Maɗaukakin Sarki bisa haka. Yau ko ba komai, ko da wato ainihin yadda ake gane ma mara imani ko kuma wanda ba musulmi ba ana masa fatan cikawa, shine a gan shi, ko da mutum ba musulmi ba ne, a gan shi a cikin hidima Annabi sallallahu alaihi wasallama, to alama ce ta cewa shi ba shaƙi ba ne, sa'idi ne. Dan so da yawa za ka ga mutum yana ta aikata alkhairi da abubuwa na albarka, amma shaƙi ne. In tafiya ta zo dole sai ya yi shaƙawa, saboda mai fashaƙi ila al-ashqa. Amma mai duk wanda ya tabbata a cikin wannan hidima, to albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ana yi masa kyakkyawan gamawa lafiya da cikawa da imani. Da haka ‘yan uwa, ba mu kaɗai musulmi ba ne muke farin ciki da zagayowa wannan wata. Ban ce maka munafukai ba, kamar da Shehu Sukairij Ayyashi yake faɗa cewa dukkanin muminai masoya Annabi suna farin ciki da shigowa wannan wata, amma munafukai da wato wanda su maƙiya Allah ne, maƙiya Annabi sallallahu alaihi wasallama ne, to hankalinsu tashi yake in wannan watan ya zo. Ko mutum ya sani ko bai sani ba dai, in dai wannan watan ya shigo sai ya yi baƙin ciki, to munafiki ne, ba mumini ba ne. Saboda wata ne da ya zo, da watan yana shigowa abubuwa na kafirci da shirka da munafurci suka dinga rushewa. Wa nara sawata haqqan yawma maulidihi gadat wa fadat miyahul khairi wan na'ami. Haka wuta ta da aka ta shekara dubunnai tana ci, amma haihuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam tana zuwa sai ta mutu. Haka ruwa da ya kafewa shekaru barkatai ana bauta masa na tsafi, shi ma ya kafe. Haka wato ainihin abin kan nan na zinare na masu mulki, na wato ainihin kambu na kisa, shi ma ya fara kanga ta fara. Suka shiga na Al'adar tana tabbatuwa, tana ɗabbaƙuwa, ba za ta canja ba. Masoya su ta farin ciki da sandare suka ta murna da farin ciki da zagayowar lokacin da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallama. To wannan tsarin ba zai canja ba. Shi sa kowa sai ya yi farin ciki, saboda ba wai musulmi ba kaɗai, dukkanin halitta da ƙwari da komai da komai da mala'iku da rauhanai da aljanu, kowa ya samu alkhairi da albarka ta haihuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko ba komai, yau ba wanda zai karyata na sai a wannan wata aka haifi tauhidin kansa, a wannan watan aka haifi musulunci, a wannan watan aka haifi wato haske. Saboda me? Kafin wannan watan da mata, mace budurwa haka za a haƙa rami a binne ta, wata kuma a jefa ta cikin rijiya. In kana zaune a gidanka, wanda ya fi ka ƙarfi ya zo ya fitar da kai, ya murƙushe kai, ya shiga cikin gidanka, ya amfani da matarka yadda yake so, kuma a kawo masa abinci ya ci, kuma da safe a zuwa taya shi murna. Kwama tala da fasadi da rayuwar dabbobi kala-kala da aka dinga tafkawa, amma da albarkacin wannan watan da albarkacin wanda aka haifa a ciki, duk Allah ya kautar da wannan. Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Da haka yan uwa, wannan watan Rabiul Awwal ɗin nan, Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya zo mana a ciki, shine asalin abin da Allah yake nufi na ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Rahamaniyan nan, duk wata falala da ka sani da ni'ima da arziki da tsira da ceto da rabauta ga baki ɗaya, saboda wannan watan ne Allah ya yi komai da komai. Da haka yan uwa, ba abin da ya rage mana illa mu tsaya tsayin daka ka ga baka yi tuntuɓe ba. Saboda me? Shi wannan tafarkin namu, wannan tafiyar tamu, idan ka bari kai tuntuɓe, to ka riga ka gama samun matsala. Kakka bari ana ganin ka cikin masoya, ana hidima da kai, kana cikin wannan hidima ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, yau a ce zuciyarka ta yi rawa, ko kuma ka raɓi makiya, ko ka ji ka saurari wani abu, to kana samun haka ka samu matsala. Saboda mu matsalar tafiyar tamu shine falalar ta yi yawa, arzikin ya yi yawa, wato mu tafiyar tamu ta fi fi kulli sumbulatin mi'atu habba ɗin nan, wala yudafi man sha'u wallahu wasi'un. Abin ya fi ninkin ba ninkin haka a halar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Man zallazi yuridu Allah qardan hasana fa yudaifu lahu adafan kaseeran ɗin nan, to mu tafiyar tamu ta fi ƙarfin haka. Shi yasa arziki da yayi yawa, falalar ta yi yawa, falalar ta yi yawa, to ko yaya kai tuntuɓe, farashin albarkar da matsalar da lalacewa take yawa. Shi mu tafiyar tamu shi tafi jirgin sama ne, in yi haɗari saka ji kawai sai dai ka ji an tambaya kuma mutum nawa ne suka mutu, ba a cewa ya tsira kowa da. Amma yanzu mai keke ya haɗari, sai dai ka ji an ce ya ji ciwo ne. In mai mashin ya haɗari, sai ya karye ne, karaya ce ko me. In mai mota ya haɗari, sai ka ji an ce an samu wanda ya mutu. Amma in jirgin sama ya runtumo ƙasa, sai dai ka ji an ce gawawwaki nawa ne, saboda kawai an san an tafi. To tafiyar mu kenan. Shi yasa kowa ya tsaya tsayin daka akan hidima, kowa ya tsaya ya jajirce. Allah ya mana albarka da falalar da babu irinta. Yau a bakka akan wannan, ba wayan mu ba, dabara mu. Ga wannan can ya haddace Qur'ani, ya iya fassara Qur'ani, gashi nan aka ja larabcin zai iya fassara, amma Allah bai bashi ɗanyen itaciyar fahimtar muradin Allah a ciki ba. Shi sa ba wayo bane, ba ilimi bane, kawai inaya ce ta Allah, Allah yake zaɓar wasu. Shi sa Shehu Tijjani yake cewa sa'iqu sa'adati yasuqu nasan ila tariqatina wa tarid shaqawati yadullu nasa an tariqatina. Mai korowa ta alkhairi shi yake koro mutane zuwa wajen mu. Ka ganka ka narke cikin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka ganka cikin a tafiyar Shehu Tijjani, to Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ya koro ka ka taho. Amma mai korewa ta tsiya shine ke kore mutane daga barin mu. Shi yasa duk wanda ka gan shi a wannan da'ira, to ka gode wa Allah, Allah ne ya yarda ka kasance a ciki. Sai Allah ya yarda sannan kai ma zaka ji ka yarda ka shigo. Shi yasa radiyallahu anhum, kamar yadda shi na mu yake kawo misali, sai da Allah ya fara yarda da sahabbai, sannan waradu anu, sannan su suka yarda da shi. Wa ta'ala ya kara Annabi daraja, ya kara Shehu Tijjani karama, ya kara Shehu faila, kuma mulamu Shehu Malam Mutari Sheikh Muhammad Al-Khamis Al-Hafizi, Allah ya ƙara karfafarsa, ya ƙara kawo masa da duk mushkiloli na rayuwa na zahiri da na baɗini.
Ya ƙara ƙarfafa min al'ulumi wa min al'arzaki, ya ƙara kawo khadimai da ɗalibai masu albarka. Duk wanda ba za a samu ci gaba a wannan halarar da shi ba, Allah kaka kawo shi. Duk wani wanda zai kawo ci gaba a wannan zawiya da wannan halara da wannan gida, Allah ka kawo shi daga duk inda yake, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ɗalibai kuma da suke wannan zawiya su tsaya su ta koyi da Malam Mutari. Mutum ne ɗan gwagwarmaya da yake tafiya da wato ainihin haƙiƙa da shari'a a haɗe da zamani da wato ainihin tafiya ta mu ta zaure duk a haɗe, kuma yake son ci gaban mutane. Kowannen mu ya san ga asibiti ya bada wajensa cewa aka saboda mutane suna shan wahala a hanya, amma ya ce ga waje nan mutane a buɗe asibiti a zuwa. To duk irin wayannan ba da yara suna zaune a ku dinga ɗaukar wato ainihin hikimomi na rayuwa wajen koyi ba, saboda Maulana Shehu Ibrahim yana cewa ka yi ƙoƙari ka amfanar da al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama, inji Shehu Ibrahim a gidan sarki. Amma idan ya zamto kai rago ne, ba za ka iya amfanar da kowa ba, sai kai iyaka ƙoƙari kada ka cuci kowa. Da haka muna roƙon Allah ya ƙara ƙarfafar wannan zawiya, ya ƙara ƙarfafar malam, shi kuma malam nasu Allah ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa tsawon kwana, kuma Allah ya sa su gama da shi lafiya, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma mu ƙara dagewa da karatu da neman ilimi. Ga shi Malam Anas daga Bebeji, kowa ya ji yadda ya fara fashin baki akan abin da ya shafi istikhraji na hadisi akan matsalan nan. Wato kun ga gashi nan matashi ne, amma me za ku ji ya fara nisawa wajen bincike akan al'amuran abin da ya shafi hadisi. Idan mutum ya fahimci, saboda yana ɗaya daga cikin wanda ake samun matsala ta imani, wato abin da ya shafi ilimin hadisi, wanda ya nakalta daga bayan Allah, to alama zai duk nisan da zai a cikin ilimi zai rayu lafiya, saboda mai irin wa'innan abubuwa da aka samu na dasisa. Da haka matasa ku yi ƙoƙari kuma ku tashi tsaye, lokaci bai ƙure ba, yanzu ne lokacin karatu, yanzu ne kuke da dama ku tashi ai ta buga. Kuna gani gashi matashi ne, amma kuna ji yadda yake ta fashin baki akan Hammadu bin Salama, wanda ya fara kawowa tun daga na Siyar A'lamin Nubala da kan fashin bakin da Imamu Zahabi yake. Kun ga ya kawo a cikin kaso 10 da malamai suke ta fashin baki akai, ya kawo kusan kaso 1. To ba da ban lokaci ma aka bashi ƙarshen takazi ya ci gaba ya ta kawo malaman da suke ta fashin baki akan Hammadu bin Salama, akan wato ainihin matsalolin da yake da shi akan duk wata hadisai da ya rawaito. Da haka ƙalubale ne ga ku matasa ku yi koyi da irin wa'annan, haka ake so. Wa ubrizil jilil jadidi misala kenan. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara annabi daraja, Allah ya mayar da duk baƙi da suka zo daga nesa, Allah ya mayar da su gida lafiya, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ba zan ja magana ba saboda yan uwa da suke tazara za su samu albarka a cikin wannan waje mai albarka. Muna roƙon Allah ya ƙara shi lafiya. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na tuna mana ya ce na yi bayani akan wato ainihin hikima ta aure da aka kalla, to amma ba sai ta angwaye falala, to amma ba sani ba ko wata shekara Allah ya kai mu rayu da lafiya sai in lacca mai yawa a bani awa ɗaya a kai. Amma a kalma ɗaya da zan faɗa shine, to ni dai sai da na yi aure sannan na san inda duniyar ta dosa. Da ba da rikici. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To samari dai kun ji, sai da ya aure sannan ya san ina duniya ta dosa. Kowa sai ya yi. Allah ya saka da alkhairi. Sai dai Halifa kuma ango, mun ji bayanai masu gamsarwa daga gare shi. Babu shakka dama ba mace yana cewa barewa ba za ta gudu ba, ɗanta mai rarrafe. Aka ce ɗan giwa giwa ne. Allah ya saka da alkhairi. Sai na tuna wata rana shi ɗalibin wata ana ƙara masa yadda, akwai maulidi da ake yi a Katsina duk shekara. To shi ke zuwa yana gabatar musu da jawabi a wajen. Wani shekara bai samu zuwa ba, sai tura ɗansa Shehu da Hadi. Da aka ce Shehu da Hadi ya zo, sai ransu ya ɓaci. Ba su daɗi ba. So da shi bai je ba. Amma dai haka ne ya za su ya zo kan Shehu da Hadi ya karɓi lasika ya fara bayani. Ana kabbara ana jin daɗi. Jin daɗin da suka yi na bayanin Shehu da Hadi sai ya fi na shehi.
Da haka da ya gama bayani sai suka ce su suna neman alfarma a gurin shi, Allah kai ƙara zuwa. Ya rinka turo shi da haɗi. Domin ba za mu ce haka ba. Amma dai mun ji daɗi, mun yi farin ciki da bayanan khalifa matuƙa da gaske. Domin ko da shi ne ya zo abin da zai kenan. Allah ya saka mata alheri. Allah ya ƙara haske, kuma aure da aka yi Allah ya ba da zaman lafiya. Ya ba da zuriya ɗaya ba da dukkanin sauran wanda suke aure mai barka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mai da ku gida lafiya, kuma da Anas Tarewa da ma Liman, Allah ya mai da ku gida lafiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum.